Sanata Barau Jibrin ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump ya gaggauta baiwa Najeriya haƙuri bayan janye kalamansa na barazana. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, Sanata Barau ya ce baya shakkan faɗar hakan, ko a gaban Trump ne zai faɗa masa kai tsaye cewa ya karya doka ta ƙasa da ƙasa, kuma hanyar da yake bi ba ita ce mafi dacewa ba, saboda haka wajibi ya bada haƙuri domin kiyaye mutuncin ƙasashe da doka ta ƙasa da ƙasa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya kuma yi Allah wadai da maganganun da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi na bayyana Najeriya a matsayin ƙasƙantacciyar ƙasa tare da barazanar kai hari saboda zargin kashe Kiristoci. Sanata Barau ya bayyana wannan a matsayin abu mafi muni ga Najeriya, cin zarafi ga ikon ƙasa mai 'yanci da kuma hawan ƙawara ga ƙa'idar diflomasiyya ta ƙasa da ƙasa. Ya ƙara da cewa duk wani ɗan ƙasa da ke girmama doka da bin ƙa'ida bai kamata ya yi irin wannan barazana kai tsaye ba, kuma abu ne da ba za a amince da shi ba, wanda ya kamata ya janye cikin gaggawa kuma ya nemi afuwa ga Najeriya. Sanata Barau Maliya ya kuma ce idan akwai damuwa game da abin da ke faruwa a wata ƙasa, akwai hanyoyi da doka ta tanada ta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma yin barazana kai tsaye abu ne da ya saɓa wa tsarin diflomasiyya da kuma dokokin duniya. Ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai mutunci da cikakken iko, kuma ba za ta lamunci tsoma bakin wata ƙasar waje ba, tare da cewa ba za a yi shiru ba idan aka ci mutuncin Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan ƙungiyar dattawan Arewa ta Northern Elders Forum da Miyetti Allah Cattle Breeders MACBAN sun yi Allah wadai da furucin na Trump. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.